Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai yanzu ka dawo sanyin idaniyata. Na yi kukan rashin ka kusa da ni sau babu adadi, ni kam ba zan iya jure rashin ka ko na daƙiƙa ba. Shiru wajen ya kuma ɗauka tamkar babu wasu halittun masu numfashi da motsi da suke zaune a wajen. Rintsa idanunsa ya da matuƙar ƙarfin kafin ya sanya hannunsa ɗaya ya raba ta da jikin shi. Bai yarda sun haɗa ido da kowa ba, yi wa kansa mazauni a kusa da Yaya Auwal. Kamar mai ciwon haƙori ya furta, "Ina kwanan ku, na same ku lafiya?" Iye, ba shakka. Lallai Aisha fitsarar taki ta kai, kin kuma bunƙasa. A kan idanunmu zaki wannan iya shegen tsabar rashin ta ido da lalata irin na 'ya'yan wannan zamanin? Ba komai, zan yi maganin ki Aisha, da ni kike zancen. Anti, don Allah mu bar wannan zancen. Wannan ba abin da ya kamata kina sanya kanki ba ne a ciki. Lamarin auren yaran nan dole sai kina kau da kai akan wasu abubuwan, ko don tsira da mutunci da ƙimar ki a idanunsu, da kuma gudun lalacewar zumuncin da ke tsakani. Furucin Yaya Auwal kenan da ya sanya Yusuf sauke numfashi. Gaba ɗaya da na sanin dawowa yake yi sau dubu zaman makarantar ya fi masa, amma babu yanda ya iya. Wuni suka yi a gidan sai bayan sallar isha'i suka koma gida. Bayan ya kammala komai da zai yi, ya yi zamansa a falo yana kallo. A zahiri idanunsa suna kan tibin, amma da za ka yi masa kallon ƙurilla, za ka fahimci tuni ya yi nisa a duniyar tunanin da ya zarma a cikinta. Babu shiri ya ji saukar mutum a jikin shi, da sauri ya kai idanunsa gare ta. Yana ƙara buɗe manyan idanunsa a kanta kafin ya furta, "Lafiya?" Kamar jira take yi ta fashe da kuka har da shashsheƙa tana faɗin, "Meye ne maka don Allah kake yi min wannan wulaƙancin Yusuf? Yaya kake so na yi da raina? Kwanan ka nawa baka cikin gidan nan, amma yau ɗaya da ka dawo ba za ka iya bani lokacinka ba. Da na san haka auren yake ma da na ci gaba da zamana tare da ummata." Tunda ta fara zancen natan bai ce da ita ko kanzil ba har ta dire shi. Illa kallonta da yake yi da gefen idanun shi yana jin warin man bleaching ɗin da take using da shi. Yana hawar masa kai tare da tayar masa da zuciya. Muskutawa yayi yana janye nasa jikin haɗi da faɗin, "Ba na son warin wannan man da kike amfani da shi." Kallon shi dai kafin ta yi ƙasa da idanunta tana shinshinar jikinta. Ta ce, "Amma babu wani warin da yake fita daga jikina. Ba lallai ke ki ji shi ba, kawai ni dai bana so." Kanta kawai ta jinjina masa tana jin wani ɗaci a cikin ranta. Yana bin cikin jikinta yana gudana. Fahimtar sauyawar yanayin natan ya sanya shi jawo ta jikinta gaba ɗaya ya rasa abin da yake masa daɗi a gidan duniya. Yau ta kasance ranar da Anti Zakiya da Gwaggo Suwaiba za su koma. Tafiyar sassafe suke son yi duk da ba wani nisa ba ne har na a zo a gani tsakaninmu. Lambar Gwaggo Suwaiba su Abba suka lamince Yaya Majid ya bawa Mr. Saif domin zance da Anti Zakiyan da har yanzu babu wayar salula a tare da ita. Domin a cewar ta babu amfanin da za ta yi da ita. Sai da muka je gidan Salma da ita suke sallama kafin suka tafi. Sati na zagayowa ni ma na koma makaranta. Zango na biyu da muka koma. Na iske Nawwara da Nazifa duk sun riga ni dawowa, don haka na tarar da su sun gyare mana ɗakin tas komai tsaf. Ban fara lecture a satin ba sai na gabansa. Ina so na sanar da su zancen Anti Zakiya da Mr. Saif. Amma tsoro ya hana ni bisa ga yadda Umma ta ce da mu zancen ya tsaya a iya tsakaninmu imu-imu. Hakan ya sanya ni yi wa bakina sakata na ja na ƙulle. Ranar mun dawo daga lecture ɗin ƙarfe 4 a matuƙar gajiye, duk zubewa muka yi a kan katifunmu. Muna mayar da numfashi. Ni fa wallahi yau ko ruwan zafi ba zan iya dafawa ba balle kuma abinci. Don haka kowa ya kama cikinsa sai da safe. Furucin Nasiba kenan da yake ranar girkinta ne. Hararo ta Nawwara ta daga inda take kwance kana ta ce, "Ai kuwa baki isa ba yarinya. Dan ni kam ba zan iya kwanan yunwa ba. Alhali ga kayan abinci muna da shi, sai dai ki san yadda za ki yi da mu. Shi kenan sai mu je wajen Mama Mary mu saya mu ci mu kwanta." Yanzun kika yi magana yarinya. Nawwara ta faɗa tana tashi zaune daga kwanciyar da ta yi. Ta dawo da dubanta gare ni ta ce, "Nimsi, tashi ki fara shiga wanka."
Uwar hararar da na watsa mata ya sanya ta haɗiye ragowar zantukanta. Ta sani sarai ba na son wannan sabon sunan da ta fara kirana da shi tun dawowar mu, amma bata ji ba. Kwafa ne na tashi na fita, sai da na yi jira don na tarar da mutum a banɗakin, kana na shiga na fito. Su ma suka shiga suka yi. Kaya muka sauya muka sanya hijabanmu muka fita zuwa wajen Mama Mary mai sayar da masa kusa da cafeteria da ke cikin jami'ar. Muna tafe muna hirar mu a nutse. Mutane sosai muka tarar a wajen masu jiranta ta toya ta sallame su. Don haka muka zauna a kan bencin da ke gefe kaɗan. Sai da ta gama sallamar su kaf kana ta juyo gare mu. Haɗe baki muka wajen gaishe ta, ta amsa mana cikin sakin fuska haɗi da ɗaurawa da faɗin, "'Yan mata na, hutu ya ƙare ko an dawo?" Na ce da ita hutu kam ya ƙare sai dai na gaba. Mama, gashi har kewar masarki ta sanya mu fitowa da wannan yammacin. Gaba ɗayansu murmusawa suka yi kafin ta ce, ai ko yanzu ina cire wannan sai na zuba muku, riƙe min bebin nan. Babu wanda ya ce wani abin illa idanu da muka ɗora mata har ta yaye lulluɓin da ke bayanta. Ta sinto yarinyar da take goye da ita. Da dukkanmu sai yanzu muka lura da ita ta miƙa mana ita. Mayar da duba na yanayi ga jaririyar sabuwar haihuwar da ina da yaƙinin ko kwana 40 bata cika a duniya ba. Nazifa ta yi saurin faɗin, "Mama, wannan beautiful baby fa, ‘yar waye kika samu?" Murmushi ta yi takaitacce tana juya Masar da ta zuba ta amsa da faɗin, "Baby na ce." "Bebinki?" Muka maimaita a tare, ta ɗaga mana kanta cike da tabbatarwa. Da maɗaukakiyar mamaki gami da tantamar zancen natan, don ba mu taɓa lura da ciki a jikinta ba balle mu tsammatar mata haihuwa. Na furta, "Yaushe kika haife ta wannan ɗan? Anya ko kwana 40 ta yi ma kuwa?" "A cikin hutu na haife ta jiya, satin mu 2 da kwana 4." Mamaki fal a bisa fuskokinmu, Nawwara ta ce, "Sati 2 da ‘yan kai shine kika fito da ita nan?" Bata amsa ba sai da ta gama cire Masar da suka yi ta zuba musu kafin ta ce, "Dole ne ta sanya hakan ‘yan mata na. Idan ban fito na nema ba, me za mu ci ni da ragowar yarana da kuma mijina?" "Mijinki shi ma sai kin ciyar da shi da wannan tuyar Masar, mama?" Ai ku matanku na Hausawa suna jin daɗi, suna zaune mazajensu za su fita su nemo su kawo musu. Nasu aikin kawai sarrafawa ne. Amma mu ke za ki fita ki yi duk wani buga-buga ki ciyar da iyalanki. Mijin yana kwance a ɗaki har ki je ki dawo. In kin kammala abincin ki tada shi ya ci. Da za ki yi kuskure ko ruwan sha ne ba ki kawo ba sai ma ya rufe ki da duka. Kuma hakan ba shi zai hana gobe ki kuma fita nemowa ba. A raunana ta fara zancen cikin rawar murya da taruwar kwantaccen ƙwalla a cikin idanunta. Ajiyar numfashi na sauke a hankali ina bin jaririyar da take baccinta hankali kwance a hannu da kallo tare da ƙara jinjina zancen na Mama Mary. Zancen da Nasifa ta soma yi shi ya katse mana hanzari cap. Ai wallahi ni kam ba zan iya ba. Kana kwance ina fita ina nemo na dafa maka na kawo maka ka ci, sannan kuskure idan ne ka rufe ni da duka. To wai babu manyan da za a kai abin gabansu ne ko meye? Akwai manya, sai dai tsarin ne ba zai canzu ba domin wanda za a kai koken hakan ma gare shi, shi ma hakan yake aikatawa ga iyalansa. Kin ga kuwa ai ƙwaryar sama ce ke dukan na ƙasa. Ina mamaki a duk lokacin da na ji matan Hausawa suna complain a kan mazajensu, idan da ni ce cikin inuwar da suke, da ko yankan naman jikina zai dinga yi matuƙar zai ɗauke min ɗawainiyata da na 'ya'yana. Zan zauna da shi ba tare da ko wani irin complain ba. Tagwayen ajiyar zuciya na saki muna haɗa ido da su Nawwara, kowa da irin tunanin da yake saƙawa da tufkawa a cikin ransa. Tabbas ba za ka taɓa sanin tana inuwa kana inuwa ba sai lokacin da bishiyar da kake shan inuwarta ta gusa za ka gane Allah ɗaya ne. Duk tsananin damuwa gami da ƙuncin da matan Arewa suke a cikin gidajen aurensu da mazajensu, ashe nasu na Fulani a kan na 'yan kudu. Su da ci, sha, sutura, magani da komai yake kansu, alhalin mazajen suna da lafiya da ransu a doron duniya. Cikin ɗanyen jegon da ko 40 ba su fita ba har ta komo bakin sana'arta domin ci gaba da ciyar da iyalanta, nauyin da ba nata ba. Haƙiƙa da a gidan Bahaushe ne komai talaucinsa za a iske ta cikin kula daidai da ƙarfin lalitarsa. Sannan abinci sau uku a rana ko babu daɗi sai ta cika tumbinta, ta ɗaura da kunun kanwa mai ɗumi a kai. Na nawa za a zuba muku? Muryar Maman Mary kenan da suka yi wa ƙofofin kunnuwan madarar mikiya.
Ban iya ba ta amsa ba sai Nawwara ce ta yi ƙarfin halin na 500. Zuba mana ta soma yi na kuɗin mu a leda guda wanda take ba mu kyauta a duk lokacin da muka zo saya, shi ma a leda guda. Nasiba ta miƙa mata kuɗi muka miƙe ina faɗin, "Mama, ko mu je da ita hostel zuwa lokacin da za ki gama tuyar sai mu kawo miki ita. Nan ɗin akwai iska, kar ya yi mata illa." "To ba zai jawo muku matsala ba, ba ku da wani ajin ne da za ku yi a gaba?" Sai da na ƙirƙiro murmushi na yaɓa a kan fuskata kafin na amsa mata da babu matsala mama. Kuma lecture ɗin yau mun gama shi gaba ɗaya sai kuma gobe. To na gode, zuwa ƙarfe 7 na tabbata zan ƙare. Sai ku kawo min ita. Mama, meye sunanta? Nawwara ta tambaya tana shafo kan bebin. Sai da ta ɗan murmusa ta ce ba a sanya mata suna ba tukunna. Sai na samu kuɗi za a yi bikin sunan zuwa gaba. Kanmu muka jinjina muka yi mata sallama muka ɗauki hanyar hostel. Na sanya ta cikin hijabi na saboda iskar da ake yi har muka isa ɗakinmu. A cikinmu babu wanda ya ce ko kansa saboda mutuwar da dukkan gaɓoɓin jikinmu suka yi. A kan katifar Nasiba na kwantar da jaririyar ina kuma binta da kallo. Cap ɗijam. Wallahi ni fa in ni ce Mama Mary tun wuri zan kama gabana, ba zan iya wannan wahalar ba. Tun ƙuruciya bai gama barin jikinka ba duk alamomin tsufa sun gama bayyanowa. Tsabar wahala. A zafafe Nawwara take amayar da zancen cikinta da yake bayyanar da ƙololuwar ɓacin ran da take a ciki. Sai da na juyo ina fuskantar ta kafin na ce, "Nawwara kenan. Ba ki ji abin da ta faɗa ba ne? Wanda za ka kai lamarin gabansa ma shi ma ci ma zaune ne a gidansa. To idan irin wannan ƙaddarar ta faɗa maka yaya za ka yi in ba haƙurin ba?" Lallai matan Arewa su kam suna cikin aljannar duniya idan aka kwatanta da 'yan kudu. Amshe zancen Nasiba ta yi da faɗin, ke ai wallahi addinin Musulunci ya yi a rayuwa domin shi ya tsara mana yadda za mu yi rayuwar da ta bambanta da na dabbobi. Ke Musulunci rahama ne Na'ima. Cike da bata amanna da maganar nata muka furta haka ne kam. Allah ya yi mana mai kyau. Tare muka zauna da jaririyar da sam ba ta da matsalar koke-koke. Tunda na kwantar da ita bata tashi ba sai dai mu juya ta mu bata ruwa ta sha ta koma. Sai da muka yi sallar Magrib Nasiba ta ɗauko ta muka fito mayar da ita. A baranda muka yi kicibis da Fili Ɗawis tana fitowa daga ɗakin su za ta shige wanka. Haske mata da hasken fitilar torchlight wayarta da ke hannu ta ce ko kuma ɗan waye kuka samu? Bebin Maman Mary ce. Na faɗa a taƙaice muna ɗaukar hanyar ficewa daga hostel ɗin. Tana harhaɗa kayanta muka tarar da ita ga mai adaidaitan da yake kawo ta ya mayar da ita kullum yana jiranta. Taya ta muka yi ta shigar da kayan ciki sannan ta amshi bebin daga hannunta. Na gode fa, sannunku, sannu da ƙoƙari, na haɗa ku da wahala. Ta faɗa tana ƙoƙarin aza jaririyar a bayanta. Murmushi muka saki a tare na ce daman ba mu iya wankan bebi ba ne. Da har wanka za mu yi mata. Ita ma murmushin ta maido mana da shi ta ce a hankali za ku koya. Wuyarta ku yi auren ne ku haifu. Tuntsirewa muka sake yi da dariya. Sai da safe muka yi mata ta shige a daidaitan suka wuce. Hanyar hostel muka ɗauka daidai lokacin maza suke fitowa daga sallar Magrib da aka idar mintuna kaɗan da suka gabata. Ganin hakan ya sanya mu ƙara sauri don mu wuce. Har mun kusa wucewa na ji an kira sunana cak duk muka tsaya ba tare da mun samu kuzarin waigowa ba. A hankali muka fara jin sautin tafiya yana ƙara tunkaro mu. Har lokacin cikinmu babu wanda ya juya sai da ya iso gabanmu. Kafin na kai idona gare shi. Ganin Mr. Saif sai ya sa ni saurin ɗauke nawa ƙwayoyin idanun na yi ƙasa da su. Daga ina kuke? Ba mu amsa masa ba sai ma jefa masa gaisuwa da muka yi a maimakon ba shi amsar tambayarsa. Kallo ya kafe mu da shi ya ce answer me first. Daga wajen Mama Mary mai masa miki. Ina Masar da kuka sayo? Ya ƙara tambaya cikin tsare gida. Hasken sololin da suka dalle wajen yake ba mu damar satar kallon fuskarsa. A wannan karon Nawwara ce ta amsa mishi da bebinta muka kai mata. Sai da ya ɗauki wasu sakanni kafin ya ce ku daina fitowa a irin wannan lokacin, okay? Kanmu muka ɗaga masa muka wuce ta gefensa. Bai bar wajen ba sai da muka ɓace wa ganinsa sannan ya wuce wajen motarsa ya shiga. Wayarsa da ya bari a ciki ya ɗauka ya tura wa Abdulaziz saƙo a kan shi ya wuce sai gobe sannan ya tada motar ya tafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.